Wata tawaga a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido Sanusi na biyu ta kawo ziyara ta musamman a nan ƙasar Nijar domin masayar yawu tare da ƙungiyoyin malamai, sarakunan gargajiya da magabatan ƙasar Nijar da dama. Muhimmancin wannan taro shine sanin abin da addinin Musulunci ya tanada game da ci gaban al'umma.
Idan yaro ya je makarantar Alkur'ani, ya iya harafin Larabci, ya sauke Alkur'ani, amma bai iya English ba, bai iya French ba, a lissafinmu yaron nan baya makaranta. Saboda mun ɗauke shi bai yi karatu ba, bai yi ilimi ba. Ba mu da wani tsari a ƙasashenmu inda mutumin da ya iya Ƙur'ani, ya iya Larabci, zai iya ci gaba da karatu ko ya samu sana'a. Harshen da ake amfani da shi a makaranta da gwamnati da kamfanoni ko Turanci ko Faransanci. Babu yadda za a yi mu shiga yaƙi ko mu shiga munafasa da wanda wannan shine harshen su a ce mun yi galaba. A wane dalili a ƙasashenmu, a jami'o'inmu ba za a dinga karantar da Larabci? Ban ce a daina Turanci ko Faransiya ba ai, amma yau za ka je jami'a a Cairo ka zama likita da harshen Larabci, za ka zama injiniya a China da harshen Chinese, za ka zama philosopher ko za ka yi engineering ko za ka yi medicine da Faransanci da Jamusanci da Turanci. Mai yasa mu sai Turanci da French? Ya kamata mu fara tunani, mai yasa dole ilimi, dole mai ilimi sai wanda ya iya Turanci da French?
Da yake zance game da tarbiyya, ya taɓo maganar taɓarɓarewar zamantakewar aure da ke buƙatar bibiya a idan magabata domin sa tsari da gyara ko a samu sawaya.
Amma abin da ya fi ban tsoro shine yadda ake sakin mata da 'ya'ya. Saki a cikin al'ummanmu ya zama kamar shan ruwa. Duk sanda ka damu, wani abu ya dame ka, sai ka ce na sake ki, koma gidan iyayenki. Da ita da 'ya'yan da ta haifa maka, ka mayar wajen mahaifinta. Baka san cinta ba, baka san shanta ba, baka san kula da 'ya'yanka ba. Idan mahaifin nan ba shi da hali, shikenan 'ya'yanka sun shiga duniya sai abin da suka zama. Sannan 'yan uwa musulmi waɗanda aka ɗora wa nauyin kula da 'yan uwansu saboda zumunci, mun san idan mutum mai kuɗi ya mutu ba shi da ɗa namiji, mu zo mu ce muna da gado. Amma idan ya mutu ya bar 'ya'ya ba shi da kuɗi, ba mu san mu ɗauki nauyin 'ya'yan ba. In ka fahimci menene soyayya, menene jin kai, baka buƙatar malami. Ba za ka yi wa 'yarka auren dole da wanda ba ta ƙauna ba, dan ka san aure soyayya ne da jin kai. Ba za ka zagi matarka ba, ba za ka doke ta ba, ba za ka bar ta da yunwa ba, ba za ka bar ta ba sutura ba, dan ka san wannan baya cikin soyayya, baya cikin rahama.
An buɗe wannan taro ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Isufu Muhammadu, wato shugaban ƙasar Nijar, da ministan da ke kula da hanyoyin farfaɗo da al'adu a nan ƙasar Nijar. Tattaunawar da aka share kusan wuni guda ana gudanarwa ta samu karɓuwa musamman a idon magabatan ƙasar Nijar. Bayan gabatar da kalaman yabawa daga ministan cikin gida na ƙasar Nijar, sauran ministoci da ma shugaban ƙasa sun yaba wannan ziyara ta Sarkin Kano da tawagarsa a nan ƙasar Nijar.